Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Saƙonnin WhatsApp za su iya ɓacewa bayan kwanaki 7. Wannan wani sabon tsari ne da kamfanin WhatsApp ya fitar da shi, wanda idan kun yi chatting da mutane da sauran group da sauransu, to saƙonnin da aka tura a cikinsa za su iya ɓacewa idan har suka yi kwana 7 da aikawa. Wannan wani sabon tsarin WhatsApp ne wanda ya fito da shi. Kamar yadda a baya na muku bayani akan kwanan nan za a fitar da wani tsari wanda zai iya baka dama ka goge dukkanin saƙon ko kuma ya goge ma dukkanin saƙon da ka aika idan har ya yi kwana 7 da aikawa, wanda ko da masu GB WhatsApp ne kai tsaye zai goge ba tare da sun yi saving ɗinsa ba, sai dai idan su ne suka ga dama suka yi saving ɗinsa. Wannan wani sabon tsari ne, yanzu haka wannan tsarin ya fara aiki akan normal WhatsApp. To kafin nan muna roƙon idan kai sabon zuwa ne ka danna subscribe. Bayan ka danna subscribe, ga nan da jan rubutu, sai ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan sai ka danna all. To kamar yadda na faɗa muku, wannan sabon tsari ne da kamfanin WhatsApp suka fito da shi domin su ba masu harka aiki da shi WhatsApp ɗin damar ɓoye sirrikansu da sauran wasu abubuwa. Akwai lokacin da za ku kuna chatting da mutum na sirri ko ka tura wasu abubuwa na sirri, wanda daga baya kuma shi kowane lokaci idan ya tashi zai iya zuwa ya ɗauki wannan abin da ka tura mar. To yanzu WhatsApp sun sake sabon tsari wanda za ka iya sa ya goge maka dukkanin abin da ka aika idan har aka yi kwana 7 da aika. Yanzu misali mun yi hira da mutum muna chatting da shi, to wannan chatting da muka yi gabaki ɗayansa komin yawansa, idan ya yi kwana 7 to kai tsaye wannan chatting ɗin zai goge kansa da kansa, ba zai samu wannan saƙon ba, shi ma haka zai goge. Sai dai kuma sun fidda wata dabara wanda za ka iya adana abubuwan da ka tura ɗin. To yanzu bari mu je mu fara darasin. Da farko abin da za ka yi kawai ka shiga Google Play Store ka yi updating na WhatsApp ɗinka. Wato sai ka yi updating ɗinsa, akan new updating yake zuwa. Za ka yi Google Play Store ne sai ka shiga. Idan ka shiga ya buɗe ma nan wajen rubutu, sai ka rubuta WhatsApp. Misali ka rubuta kamar haka. Da ka rubuta to za ka gan shi already ya sa ma updating. Ni na riga da na yi updating ɗinsa, kun ga shi yasa ya nuna min open. Amma idan baka update ɗinsa ba zai nuna updating. To sai ka yi updating ɗin nasa. Bayan ka updating ɗinsa za ka buɗe shi ne kamar haka. To idan ya buɗe kamar yadda kowane WhatsApp kuka sani kamar haka yake, to haka za ka gan shi. Misali nan shine group ɗinka, shine mutanen da kake mu'amala da su da dai sauransu, duk ga su nan. To sai ka misali wannan kake duk wanda kake so ka ɓoye message ya goge maka saƙon da chatting da kuka yi, to sai ka shiga kan sunansa. Misali ina so wannan Sadiq Ankun, na shiga kan sunansa misali kamar haka. To ya buɗe min nan gurbin. Ina so wannan chatting in mun yi chatting da shi ya goge su idan an yi kwana 7. To sai in taɓa nan wurin inda zan yi ganga profile ɗinsa, nan sunansa kenan, sai in danna kamar haka. Bacin na danna sunan nasa, idan ya buɗe kamar haka, to sai na iyo ƙasa nan wurin, na iyo ƙasa, ga wannan abin inda aka rubuta disappearing message, gashi nan kun ga off yake. To zan danna wurin ne. Da zarar na danna zai kawo ni nan wurin. To kafin nan zai kawo min bayanansa akan cewa wannan sabon tsari da suka sa wanda zai goge maka message na tsawon kwana 7, amma kana da dama da zaka iya screenshot na chatting da aka yi ka ajiye su akan memory ka ko akan wayarka, ko kuma ka yi saving na bidiyo da sauran abubuwan da aka turo maka. Idan ba haka ba zai goge ma shi. Nan kuma shine bayanin nasu, suka ce "Turn on this setting will make new message disappear." Wanda sabon message da aka yi yanzu, misali idan na buɗe daga yanzu, idan na yi message to zai iya ɓuya daga wannan chatting din na tsawon kwana 7. Shi wancan ba zai ga ba, kuma ba dama yawan saving ɗinsa. Kun ga masu GB WhatsApp ba za su iya amfani da shi ba kenan. Ko da sun yi amfani da shi to zai goge musu. Bayan na tabbatar da na shigo wannan wurin, to yanzu abin da zan yi sai in danna wannan on ɗin. Idan na danna on ɗin, to yanzu kenan haka na buɗe shi. Saboda haka idan na iyo baya ma na yi baya, to daga sama nan za ku ga wata alama ga ta nan ta fito a nan gurbin, nan ma kuma ga bayanin da suka yi. Don haka yanzu duk chatting da za mu yi a nan gaba, idan har yayi kwana 3, kwana 7, to message zai goge kansa da kansa. Saboda haka wannan hanya ce, ko da kuma mun fito daga ciki, idan mun duba kan sunansa kun ga yar wannan alama. Kun ga kenan wannan hanya ce da zaka yi maganin wanda suke satar maka bayanai kamar masu GB WhatsApp da dai sauransu. Ta haka wannan sabon tsari ne da ya fito, kuma wannan tsari ne mai kyau wanda zai sa ka adana sirrinka. Ko da ka tura mutum abu, to baka fargabar zai iya ɓoye shi ko wani abu in dai bai shafa ba. Kun ga idan aka yi kwana 7 sai dai ya goge, har in ya yi screenshot ɗinsa ko kuma ya yi copy ɗinsa ya kawo su wani wurin daban. To ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Saboda haka muna roƙon ku yi sharing ɗinsa domin wasu su amfana. Haka zalika ku yi mana like akan wannan bidiyo domin yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Na gode.